Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Tsarki bayan kin kammala haila. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a wannan lokaci. Akan so idan kin kammala jinin haila, ki samu waɗannan abubuwa kamar haka: ganyen magarya, miski, ruwa kaɗan, kanumfari, sai ki haɗa su ki tafasa. Idan ya gama hucewa, sai ki samu Dettol kaɗan ki zuba a ciki, sai ki shiga ciki ki zauna. Bayan nan sai ki samu zuma, miski, ki yi inserting a cikin farjin naki. Hanya ta biyu kuma shine ki samu bagaruwa, sabulun zaitun, zafran, sannan ki samu farin miski, sannan ki samu hulba. Su za ki haɗa ki kwaɓa, sannan ki dinga yin tsarki kina wanke gabanki da shi. Hakan zai taimaka miki wajen kawar da warin gaba. Ga wani haɗin don matsewar gaban mace. Wannan haɗin ana yin shi shi ma don ƙarin ni'ima da kuma matsewar gaban mace, kuma yana sa hankalin mai gida ya dawo kanki, sannan kuma yana sa gaban mace ƙamshi sosai. Wannan haɗin an gwada amfani, yana aiki sosai. Kayan da za ki buƙata su ne kamar haka. Na farko, lemon tsami. Na biyu, zuma mai kyau. Na uku, raihan. Yanda ake yi shi ne, za ki yayyanka wannan lemon tsamin, sai ki saka shi a ruwan ɗumi, sai ki kawo raihan ki zuba, sai ki kawo zuma ki zuba, sai ki rinƙa kama ruwa da shi tare da wanke duk wani lungu da saƙo na gabanki, ciki da waje. Yin hakan yana sa mai gida ya rinƙa taɓo maki majiya daɗi. Wannan wani ɓangare ne a jikin gaban mace